Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan safiyar ta yau Juma'a 19 ga watan Mayu shekara ta 2023.
Bayan labaran duniya, za mu nufi Najeriya, inda 'yan ƙasar ke ci gaba da bayyana fatansu a yayin da Bola Ahmed Tinubu zai karɓi ragamar mulki a ƙarshen makon gobe. Muna kuma da rahoto na musamman kan wani tashin hankalin da ya yi sanadin mutuwar gomman mutane a wasu ƙauyukan jihar Plateau. Kamar kowace ranar Alhamis, Abdulwahab Muhammad zai shigo da labarin wasanni, amma waɗannan duka sai bayan kun sha labarai.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Shugaban Amurka Joe Biden ya isa ƙasar Japan a yau Alhamis domin halartar taron kolin shugabannin ƙungiyar ƙasashe bakwai da ake kira G7 a taƙaice. Taron da ake sa ran zai mai da hankali akan kawar da tasirin ayyukan tattalin arzikin China da kuma tallafawa Ukraine a yaƙin da take yi da Rasha. Biden ya gaisa da wasu sojojin Amurka da na Japan su kusan 400 a tashar jiragen saman sojan MCAS da ke birnin Iwakuni jim kaɗan bayan saukarsa. Daga nan Biden ya gana da Prime Minister Japan Fumio Kishida a birnin Hiroshima, inda ake taron na ƙungiyar G7. Biden ya faɗa wa Kishida cewa Amurka da Japan na da maradai ɗaya, ciki har da goyon bayan Ukraine da kuma ɗora alhakin yaƙin da ake yi a Ukraine akan Rasha. Biden ya kuma bayyana ƙudurin Amurka na hana yaduwar makaman nukiliya da tabbatar da aiwatar da wasu manufofi ba tare da shinge ba a yankin Indo-Pacific. A halin da ake ciki, manyan shugabannin ƙasashen Japan da Koriya ta Kudu za su ci gaba da ƙoƙarin ƙarfafa dangantaka a lokacin da za su gana a gefen taron ƙungiyar ƙasashen G7 masu ƙarfin tattalin arziki a duniya, wanda za a fara gobe Juma'a a birnin Hiroshima. Prime Minister Japan Fumio Kishida zai gana da shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol a ranar Lahadi, wato ranar ƙarshe ta taron na kwanaki 3, a cewar jami'an Koriya ta Kudu. Koriya ta Kudu dai bata cikin ƙungiyar ƙasashen na G7, amma Kishida ya gayyaci Yoon a matsayin mai sa ido tare da shugabannin wasu ƙasashe da yawa waɗanda su ma ba sa cikin ƙungiyar ta G7. Wannan dai shine karo na uku da Yoon da Kishida suka gana a baya-bayan nan. Shugabannin dai na ci gaba da faɗaɗa haɗin gwiwa a fannin tsaro da tattalin arziki, duk da adawar da dukansu ke fuskanta a ƙasashensu. To, kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Shugabannin ƙasashen Iran da Pakistan sun kaddamar da wata kasuwa da layin wutar lantarki akan iyakar ƙasashen biyu a yau Alhamis, a zaman wani muhimmin mataki na inganta haɗin gwiwar cinikayya da harkokin makamashi a yankin. Shugaban Iran Ibrahim Ra'isi da Prime Minister Pakistan Shehbaz Sharif sun yi jawabi kai tsaye a wurin bikin wanda aka yada ta talabijin daga ɓangaren iyakar Iran fiye da nisan kilomita 900 tsakanin ƙasashen biyu. Ra'isi ya ce, aikin zai ba Tehran da Islamabad damar faɗaɗa harkokinsu na tattalin arziki da makamashi. Layin wutar lantarkin dai zai sama wa lardin Baluchistan da ke bakin iyaka wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 100 daga Iran. A gefe guda kuma, a yau Alhamis shugaban Iran Ibrahim Ra'isi ya yi kira ga ƙasar Afghanistan da ta mutunta haƙoƙin ruwa na Iran. Da yake magana a lokacin da ya kai ziyara lardin Sistan da Baluchistan da ke kudu maso gabashin Iran, Raisi ya ce wata madatsar ruwa da ke kan kogin Helmand na hana gudanar ruwa zuwa wani tafki da ke kan iyakar ƙasashen biyu. Sai dai Afghanistan ta ɗora alhakin raguwar yawan ruwan kogin a kan yanayi. Raisi ya ce kamata ya yi a ƙwararru daga Iran su ziyarci Afghanistan domin nazarin yanayin wurin. Ya kuma ce ya kamata shugabannin Afghanistan su ɗauki kalamansa da mahimmanci kuma kada su zo daga baya su yi ƙorafi.
A gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Bari mu buɗe taskar rahotannin da abubuwan da 'yan Najeriya ke fatan ganin sabon zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya mai da hankali a kansu da zaran ya karɓi ragamar shugabancin ƙasa.
a ranar 29 ga watan nan na Mayu. Ga ƙarin bayani a wannan rahoto da Haruna Dauda Biu ya aiko mana daga Maiduguri.
Yayin da rage mako guda a rantsar da sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Mr. Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Sanata Kashin Shatima. Yanzu dai 'yan Najeriya da dama sun so tofa albarkacin bakin su kan abin da suke sa ran sabon wannan gwamnati mai zuwa za ta aiwatar musu. 'Yan Najeriya da dama dai sun so mu bayyana ra'ayoyinsu game da abin da suke tsammani idan har Allah ya sa aka rantsar da ita. Na dai ji ra'ayoyin 'yan Najeriya da dama game da irin wannan abin da suke harsashe, inda wasu suka ce ya kamata gwamnati ta mai da hankali kan harkokin ilimi, wasu kuma harkokin kiwon lafiya, yayin da wasu suka nemi gwamnatin ta mai da hankali kan abin da ya shafi tsaro, musamman ma a wasu jihohin Najeriya.
Ya sunana Umar Usman. Eh, gaskiya ya kamata mu matasa ya mana gata kamar yadda dai muka nema a badi ba mu samu, shi ya taimaka mana haka, saboda fama da ake da rashin aiki, kuma komai yana samun ana ci gaba, amma mu kuma matasa muna zaune dai muna labarin kasa kaza, matasa ana musu kaza, mu muna zaune ba wani abun da muke gani din. Muna fata dai ya ji kukan mu, Allah ya taimaka ma sa mana abin yi, tunda akwai mutane an yi karatu an gama karatu ba abin yi, kawai ana zaune, leburanci ma wahala yake, kuma aikin ma kai karatu baka samu wani aiki na gwamnatin ba. Saboda haka ya taimaka da wata hanya da ya dan kamfanin nika ya dan wani abin da ma mutum ya samu abin yi, kada cewa mutunci ma zaune yana zaman banza. Abin da muke fata kenan shugaban kasa ya mana.
Kuma suna na Komi Gaji, amma fi sani na da Komi Fefe. Eh, daman damuwar mu talakawa, abin da muke so muga cewa an fita a talauci da yunwa, da kuma ɗan talakan ya samu interest na yin karatu, wanda ko da babansa bai samu damuwa da ayyuka ba. Muna so ya mai da hankali wajen harkan ilimi da kuma harka ta abinci da kasuwanci.
To, sunana Hassan Salisu Jajiyaya. Eh, alhamdulillah, wato abubuwa da yawa muke tsammani cewa za mu ga canji na alkhairi a gare daga wannan sabon shugaba mai zuwa. Wato ɗaya daga ciki shine irin wahalhalu da aka sha na tsadan rayuwa. Mai yiwuwa muna tsammani in Allah ya taimake mu sabon gwamnati za ta share mana hawaye. Ɗaya kenan. Na biyun shi shine a batun rashin zaman lafiya. Rashin zaman lafiya shi ma yana cikin abubuwa da ya ci mana tuwo a ƙwarya a wurare da yawa, kusan ko ina a ƙasar nan abubuwa ya shafe mu irin wannan rashin lafiya. So muna tsammanin cewa in Allah yadda za a samu canji. Wannan irin abubuwa da muke tsammani kenan kaɗan daga ciki.
Sunana Modu Gaji. To alhamdulillah, idan Allah ya bashi iko ya samu ya shiga, sai ya waiwaye mu ga halin da muke ciki. Saboda yanzu gaskiya muna so duk shugaban da zai hau ya kyautata al'ummansa. Shi ya gani yadda aka tashi aka tsaya a arewacin ƙasar nan, yadda aka zaɓe shi har Allah ya kai ga ranar da zai karɓi mulki. In ya karɓi mulki, kar ya manta da mu, ya dinga waiwayen mu, sai kyautata mana da shugabanni da za su gabatar mana da ayyuka na gari.
Assalamu alaikum warahmatullah, sunana Ali mai sai da TV. Muna fatan shi wannan shugaba da zai hau, kamar yadda wancan wanda zai sauka yanzu ya mana ƙoƙari wajen harkan tsaro, zaman lafiya da muka fara samu yanzu, to shi ma muna fatan shi ma Allah ya sa wanda zai hau din ya dan ƙara ba da ƙarfi ta wannan ɓangaren, mu sake samun nutsuwa a cikin gari, tunda yanzu alhamdulillah mun samu sauƙi.
Sunana Yakubu. Muna so mai da hankalin shi akan ɗaliban makaranta, musamman ma fannin ilimi. Saboda idan wasu ɗaliban ba samu background mai kyau ba sun taso, a gaskiya za a samu nakasu sosai a tafiyan shi. Kuma muna so ya ɗibi matasa a matsayin jagororin tafiyan shi. A dube mu da idon rahama, mu talakawa ne, ba mu da komai, a dube mu da idon rahama, sassauta mana wannan a kuɗin abinci da ko kuma tsadan kayan masarufi.
Wasu 'yan Najeriya kenan ke bayyana ra'ayoyinsu game da sabon shugaban tarayyar Najeriya da ake sa ran za a rantsar a ranar 29 ga wannan wata. Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.
A gaida Haruna Dauda Biu, kafin mu ci gaba ga wannan saƙon.
Tsaka mai wuya.
Ya za a yi ƙasa ɗaya? Suna jin shugaba faɗa ƙasa ɗaya ne, ba yanda za a yi raba ƙasa. Ya za a yi ƙasa ɗaya ya zama da tuta daban-daban, kuɗi daban-daban? Yanzu kuma lauyoyi suka fito suka ce suna son common law.
Ku kasance da gogon naku Aliyu Mustapha Sokoto domin jin wannan fafatawa.
Sai kuma rahoton musamman wanda a wannan karan wakiliyarmu Zainab Babaji ta yi nazarin yanayin tashin hankalin da aka shiga a wasu yankunan jihar Plateau, Najeriya, inda aka yi asarar rayukan gomman mutane a wannan mako.
Sanadiyar hare-haren 'yan bindiga.
Shekaru fiye da 20 kenan tun bayan da jihar Plateau ta samu kanta cikin yanayi na tashin hankali da ya yi sanadin rasa dubban rayukan mutane da na dabbobi da rushe gidaje da lalata amfanin gonaki, wanda ya sanya dubban mutane suka rasa mahallansu suna gudun hijira. A baya-bayan nan rikicin makiyaya da manoma da kai hari kan waɗanda ba su san hawa da sauka ba shine ke neman mai da hannun agogo baya kan ƙwarya-ƙwaryar zaman lafiya da aka samu a jihar. Ƙananan hukumomi kamar Riyom, Barkin Ladi, Basa, Bokkos, Jos ta Kudu da Mangu sun sha fama da hare-haren 'yan bindiga, wanda rahotanni ke cewa akalla ƙauyuka fiye da 60 ne 'yan bindigan suka mamaye. A rikici na baya-bayan nan da ya shafi wasu ƙauyuka da rigage a ƙaramar hukumar Mangu, wanda a baya ke zaune lafiya, an samu asarar rayuka da ɓarnata dukiyoyi masu ɗimbin yawa. Shugaban ƙungiyar raya kabilar Mwaghavul na ƙasa da ƙasa, Mr. Joseph Gonkat, ya yi tsokaci kan yanayi da ake ciki tun daga ranar Litinin zuwa yau Alhamis.
To, kamar yadda watakila kin ji jiya dai mun ina muna Bishop mun yi mass burial ma wanda suka mutu. A taƙaice dai mutane 81, 31 a Kaltoma, sun sai kuma 50 da ya tashi 81 kenan. Ban san gefe na yanzu ma, ban san gefe na ta wajen Fanyan da Kushi ba, don yanzu tarzoma ya kai wannan gefe kuma na ta ƙone ƙone abin ba gidajen mutane an ƙone duk taki wanda suka tara abinci da kuma su dabbobi an kore. Mutane sun bar gidajensu, suna kam, suna tare da mutane, suna church, suna makarantu. To, yin muke kenan.
Yanzu a yanzu wani ƙoƙari kuka yi don ganin cewa an samu zaman lafiya?
To, kin sani ban san za a yi ba, don kin ga mun dinga meeting nan, sarki ya dinga meeting tare da su ardo da su Miyetti Allah da su sarakuna, sai ga wani abun ya za faru haka. Muna ƙoƙari da mu faɗma jama'a su kwanta da hankali da kuma fansa wajen Allah. Amma kuma kin san da mutum da ya za shiga gidanka, ya fashi gidanka, dole ka tashi ka defending kanka. Kuma abin ya ba mu mamaki ƙwarai da gaskiya, domin an zo an fada wannan lokacin don an kasin san mutane manoma ne, kuma yanzu dama za a yi noma. To kaga yanzu mutum ba zai ke noma ba. Dankali daga wuta, turawa daga wajen mu ne, masara daga wajen. Yanzu tafiya gona yanzu ba da zai shiga gona yanzu, don kowa yana tsoro, kaga wa zai shiga gari.
Rikicin ya kuma rutsa da rugagen Fulani da dabbobinsu, wanda shugaban ƙungiyar Miyetti Allah na karamar hukumar Mangu, Yahaya Bello Shanono, ya ce har yau Alhamis ba su iya shiga su ɗauko gawarwakin waɗanda aka kashe ba.
Tun ranar da abin ya faru, mutanenmu dai har ga Allah har yanzu haka jama'anmu a warwase ne. Kuma na so da cewa gwamnati su taimaka, jami'an tsaro su taimake ni, saboda gawakin nan mu je mu ɗauko su a zo a binne su, hankalinmu ya kwanta.
Ka nemi su jami'an tsaro kenan, ba su baka ko kariya ko kuma a raka ku ba?
Eh, a duk lokacin da na je nemi alfarman cewa a taimaka ko da mu je mu ɗauko gawakin jama'a na wanda suke don saboda a masu zina ita, su ce a'a, ai wanda sun mutu sun mutu, yanzu abu ƙoƙarin da ake yi don a sare kar a sake kashe waɗansu. To yanzu haka da mutane da dabbobin gaba ɗaya yanzu, kai, dabbobinmu yanzu sun fi 2,000 a cikin Surawa yanzu hakan nan da muke magana. Rugage gaba ɗaya kuma an kona su, jama'a sun gudo sun fito, ba abinci ba abin sha, mun zama haula'i sai abin da Allah ya yi.
To me kake ganin kamar zai kawo ƙarshen wannan matsala?
Ai soja ba zai kawo mana zaman lafiya ba, mu da kanmu ne za mu kawo ma kanmu zaman lafiya. Amma har yanzu da muke magana, sarakuna, muna da sarakuna masu daraja ta ɗaya, ba abin da suka yi a kasan.
To ku ardo ardo fa, me kuke yi domin ganin kuma kun tuntuɓi sarakunan domin ku haɗa kai da su saboda a samu mafita?
Eh, ni yanzu abin da nake roko, ya kamata su sarakuna da arɗoɗi mu haɗa kai, a kira mu sarakuna iyayen kasan da sarakuna da security agencies, a kira mu a zo a zauna, sai mu duba ya za a yi, ya za a yi. An bar abu yana ta yi, yana ta yi, yanzu yau din ma, yanzu da nake maki magana ma, Ta arewacin eriyan Panyam. Yanzu inda nake sai a nan ina jin harbe-harbe, ban san me yake faruwa a wannan gurin ba a yanzu da nake magana. So ni ina gani abin da zai kawo mana zaman lafiya, wannan abun ta saya a haka. Matakin farko, su bar mu mu je mu ɗauki gawakin jama'a mu, ɗaya kenan. Na biyu kuma, dabbobinmu da suka salwanta suna cikin su an sassare su, a bar mu mu fito da dabbobinmu. To in aka yi haka, insha Allahu za mu zauna. Insha Allahu wannan abin kuma za mu magance shi.
Tuni dai rundunar 'yan sandan jihar Plateau ta ce ta cafke mutane biyar da take zargi da kai harin, ta kuma kwato bindiga kirar AK-47 da karamar bindiga da albarusai. A wata sanarwa da ta aike wa manema labarai ta bakin kakakinta DSP Alfred Alabo, rundunar 'yan sandan ta ce jami'in soja guda ya tsira da harbin bindiga, yana samun jinya, yayin da ta tura jami'an tsaro don kwantar da tarzoma. Mataimakin gwamnan jihar Plateau, Farfesa Sonni Tyoden, wanda ya ziyarci fadar babban basaraken yankin Mishkahan Mwaghavul da John Putman Hirse don ganawa da jami'an tsaro, sarakuna da shugabannin al'umma don samun mafita kan rikicin, ya roƙi jama'ar yankin ne da su yi haƙuri don gwamnati na iya ƙoƙarinta wajen kare lafiyar jama'a da dukiyoyinsu. Mataimakin gwamnan ya kuma bayyana cewa hukumomin ba da agaji na tarayya da na jiha za su taimaka wa waɗanda rikicin ya raba su da matsugunansu. Mai sharhi kan lamura Nuhu Shehu Kanam ya ba da shawara kan yadda za a sami fahimtar juna da zaman lafiya.
Kamun in shigo nan Jos ɗazu mun yi kusan awa 3 muna tsaye a Mangu, hanya ba iya wucewa saboda an samu taɓarɓarewar tsaro wadda ya kai ga rasuwan mutane. To hakikanin gaskiya ita al'amarin tsaro abu ne mai girman gaske. Yayin da gwamnati take da hakki, to mu ma al'umma muna da hakki, saboda tsaron nan fa ba wai wani mala'ika ne ko wani aljini ne daga wani sama zai gangaro ya bamu ita ba. Mu da kanmu mu mun san me ke faruwa a unguwanninmu da yankunanmu. Amma hakikanin gaskiya duk duniya kowace kasa da kika ga ta haɓaka sai ta samu yanayi na tsaro da zaman lafiya. Kuma babban ma makasudin kafa gwamnati shine ta ba da tsaro. Kuma ni da ke ba za mu iya ba da wannan baranki da ita kanta hukumar da aka kafa na gwamnati ita ta sani aikin ta ma kenan. So in ka san ba za ka iya ba da tsaro wa mutane ba ma, babu dalilin ma mutum ya fito neman takara ko ma ya nemi kujeran gwamna ko kujerar shugaban kasa, saboda wannan shine babban abin da za a ma yi maka hisabi a kai a nan duniya da kuma gobe, na kayi ko baka yi ba, ko kayi nasara ko kuma ka gaza. So ina ganin gwamnatin nan akwai problem na tsaro a ɓangare daban-daban. An ci nasara a wasu bangarori a wancan gwamnati ko gwamnatin da ke ƙoƙarin tafiya da amma ita harkan tsaro kana ƙoƙarin kulla nan ne sai kaga can kuma tana warwaruwa. Wannan na nuna cewa to akwai problem ma daga cikin yanayi na tsarin tsaron ma ƙasa ɗin. Muna federaliya ne, gwamnatin tarayya da jihohi. Yayin da kika ce tsaro kawai an ajiye ta a wuri guda a santa, jiha ba ta da capacity da za ta iya magance yanzu problem da yake damunta, sai ta jira umarni daga tarayya. To dole za a samu problem na tsaro ranki da saboda ita problem na tsaro tana bukatan da zaran abin ya faru a mai da martani. To amma yayin da ana jiran umarni ne daga sama kamin a mai da martani, wanda ya abin da ya riga ya yi aika aika ya riga ya tafi. To dole sai an inganta tsari gaba ɗaya ma na yanayin tsaro na kasan, ya zama na kowace ɓangaren gwamnati tana da nata hurumi da za ta iya miƙa, da za ta iya addressing issue tsaro immediately, especially ɓangaren jiha. Wannan na ganin dole sai an gyara ma tsarin mulkin Najeriya ya ba da dama wa gwamnonin jiha, duk da dai mutane da yawa suna adawa da wannan. Amma ni ina ganin ba za mu samu tsaro ba muka ce tsarin da muke kai na federaliya tsaro ta zama a hannun gwamnatin tarayya kawai, to dole za a samu problem don ƙasar nan tana da girma. Kamin a ce an yi responding wa wani problem daga can Garga yankin Kanam, a moving daga nan Dangi zuwa Garga is almost about 230 something kilometers daga nan. Daidai abu mai wanda zai aika aika ya riga ya gama har ya bar gurin. To ta ina za a inganta tsaro a wannan irin tsari din? So ina ganin akwai bukatan review ne, sake la'akari da jadawali karan kanta na kundin tsaro na Najeriya, domin a ba da dama mu kowane mai ruwa da tsaki ya yi abin da ya dace da shi, kuma shi ma din a holding nashi responsible.
Mai sharhi kan lamura kenan Nuhu Shehu Kanam, Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Nigeria.
Kada shafa, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Ga masu mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar VOA Africa a kan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe kuke so, Za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Kafin mu ci gaba, bari a shakata da wannan faifai da ke bisa in. Yanzu kuma ga Abdulwahab Muhammad da labarin wasanni.
Wasanni a taƙaice.
Mai saurare, barkanmu da sake saduwa a wani shirin takaitattun labaran wasanni da ni Abdulwahab Muhammad kan shirya da kuma gabatarwa ta kafar gidan radiyon sashen Hausa Muryar Amurka. Zan nemi gafarar mai saurare kan alkawarin da na yi a satin da ya gabata na kawo ci gaban hira da shugaban ƙungiyar alƙalan wasan ƙwallon ƙafa na Najeriya, domin a halin da ake ciki sawun giwa ya taka na raƙumi. A maimakon hakan, zan kawo hirar da tsohon babban sakataren hukumar ƙwallon ƙafar Najeriya, wanda a halin yanzu, wato Alhaji Sani Ahmed Toro, ya cika shekara 70 cif cif a duniya. Zai bayani kan nasarorin da ƙasar Najeriya ta cimma a lokacin da yake kan mukamin sakataren hukumar ƙwallon ƙafa.
Sunana Sani Ahmed Toro.
Tsohon babban sakatare na hukumar
wasan ƙwallon ƙafa ta Najeriya.
Da farko dai zan taya ka murna ganin shekaru 70 da kai na rayuwa.
Alhamdulillah.
Insha Allah. Ya kaje da wannan karamci da shi shugaban kasa ma musamman da ya rubuta ga muka wannan takarda na murna?
Na farko, dole mutum ya gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba shi aron rai, ya ba shi kuma lafiya har Allah Ubangiji ya sa mutum ya kai shekara 70 a duniya yana raye. Na biyu kuma, yadda shugaban kasa ya mutunta ne, cikin kaɗan sai ga sako na taya ni murna na cika shekara 70, kuma ya wasu maganganu a ciki wanda duk ɗan adam da ya gaba a manta da shi ba, aka tuna ɗan iyakan ƙoƙarin da ya yi a lokacin da yake raye, lokacin da yake kan mukamai. Dan shugaban ƙasa ya faɗa na farko, lokacin da aka bani ban sakatare na hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta Najeriya, Allah cikin ikonsa, cikin rahaman shi, a Najeriya ta yi rawan gani tun daga 1974 da muka je Tunisia muka ci kofi a Afirka gaba ɗaya. Na biyu kuma, yadda Najeriya na farko ta je wasan ƙwallon ƙafa ta duniya, yadda ta je America, yadda kuma Najeriya ta yi rawan gani. Bayan nan kuma Allah cikin ikonsa, Najeriya ta tafi Atlanta na Olympic 1996, wanda mu ne Najeriya ita ce ta farko a Afirka taɓa cin wannan kofi, ta samu gold na Olympic na ƙwallon ƙafa.
Duk a zamaninka.
Duk a zamani, alhamdulillahi. Kuma bayan nan ma muka je ƙwallon ƙafa na duniya 1998 a France, inda Najeriya ma ta yi akan ƙoƙarinta su zo zagaye na biyu. Duk a lokaci na, Allah cikin ikonsa, lokacin akwai haɗin kan 'yan wasa, akwai ƙwararrun 'yan wasa, akwai haziƙan 'yan wasa da Najeriya take da shi, wanda kuma alhamdulillahi mu da muka shugabanci wannan wasan ƙasa ta duniya ɗin da Najeriya, mun iyakan ƙoƙarin mu, mun ba da namu gudumawa. To shugaban ƙasa ya tuna da wayannan abubuwa, da ƙarshe kuma ya ce ai ma gashi na taɓa yin ɗan majalisar tarayya. Duk aka gode, ya gode mun bisa ga wayannan abubuwa da Allah Ubangiji ya nufa na a lokacin da nake tare da gwamnatin tarayya.
Mun ji yadda nasarori da aka samu a zamaninka. To amma sai gashi a yanzu, shin me yasa kake ganin koma baya? Don saboda mu ce koma baya ne muke gani idan aka kwatanta da abin da kuka yi.
Ka Allah ya taimake mu, a wannan lokacin akwai hazikan 'yan wasa. 'Yan wasan da a Afirka ba a samu irinsu ba, kusan sun buga wasannin club club a na duniya ma, na manya-manyan clubs.
A yanzu ma ana da irin wayannan.
To, ai shi ne, to kuma kamar yadda faɗa, hazikan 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 da kuma shugabanni ɗin, gaskiya saboda Allah ba zuga kai ba, mun iyakan ƙoƙarin mu, ba mu so kanmu ba, gaskiyar maganan kenan. Kuma a lokacin ai ba mun zaɓi wasannin da ya kamata Najeriya ta yi ne, ba mu shiga kawai duk wani wasa da aka ce duniya hukumar wasan ƙwallon kafa ta fito da shi ko na Afirka, kawai shi kenan sai mu ce mun shiga.
Sani Ahmed Toro kenan, tsohon babban sakataren hukumar ƙwallon ƙafa, da bayani irin nasarorin da ƙasar Najeriya ta samu a lokacin mulkinsa. Akwai ci gaba da hirar a sati mai zuwa in Allah ya kai mu. Loha Muhammad, Muryar Amurka, daga Bauchi a Najeriya.